Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. Confirmations a MSNR kala kala ne, kuma yana da matuƙar muhimmanci ka zama ka samu confirmation before ka yi taking any trade. So na taɓa yin video dangane da confirmations kala kala, har wanda ake nema a 5 minutes, har a 1 minute time frame. So yanzu kuma zan ba da wani nau'i na confirmation wanda inda ka samu entry kuma a nan za ka samu confirmation ɗinka, sai ka shiga. Wannan shine trend line. Trend line ɗin nan namu dai na gargajiya na price action, wanda shine asalin analysis trend line. So za mu iya amfani da trend line domin samun confirmation. Ba wai shi ne yake ba mu mu shiga trade ko kar mu shiga ba, ba shi ne setup ɗinmu ba. A'a, shi kawai just for confirmation, ba shi muke kalla ba kawai mu shiga trade. Mu gane bambancin. Kada ka je kawai ka zana trend line ka ce ka samu entry. Ba shi ba ne. A'a, ya zama kana da wani entry model naka wanda kake amfani da shi a MSNR, wanda kuma na ba mu aƙalla ina ga entry models kusan kala guda huɗu waɗanda za mu yi amfani da su na MSNR theory. Idan baka riga ka kalli videos ina ba na master class da na yi na MSNR, to ka je ka kalla, za ka ga waɗannan entry models ɗin waɗanda ina tabbatar maka idan dai ka riƙe su ka iya su, so in sha Allah su kaɗai sun isa ka zama profitable trader. Yauwa. So yanzu bari in ba misali da wannan trade ɗin. Kun ga gashi nan har ya kai TP. Shi wannan trade mun yi amfani da engulfing ne. Wanda duk ya bibiyi course ɗina ya san na yi magana akan strategy na engulfing guda biyu. Akwai engulfing na Euro USD wanda ake amfani da shi a Euro USD. Akwai kuma engulfing wanda ake amfani da shi a kowa ma da kowa. Yauwa. So saboda haka wannan ba na Euro USD ba ne. Engulfing ne wanda za ka yi amfani da shi a kowanne. Kuma mun riga mun faɗi yadda ake fitar da setup ɗin. Akwai sharuɗa da dama da za a duba gabanin a wato fitar da wannan setup ɗin. Sharaɗi na farko shine ka yi identifying bias ɗinka, wato storyline ɗinka bearish yake ko bullish. Yanzu wannan ko da ba mu je daily ba, tunda ya kamata mu je daily amma dai bana so sai mun yi nisa. Ko da ba mu je daily ba, idan muka faro tun daga nan za mu ga cewa muna menene? Muna bullish. Saboda tun daga nan bullish ake ta tafiya. Shine general trend line, trend ɗinmu. Amma idan ka duba tsakanin bullish ɗin nan za ka samu wani wuri akwai consolidation, a tafi, a sake breaking structure, ɗan dawo, a ɗan tafi, sannan a sake ɗan wani bearish, temporary bearish, saboda price yana so ya dawo ya samu key level, ya ƙara breaking structure, haka, haka, haka. Still dai. Amma idan ka duba asalin major structure ɗinmu ina take? Asalin major structure ɗinmu, kun ga a nan an yi breaking structure. A nan an yi breaking structure. Nan ma an samu me? Break of structure. Nan ma an samu me? Break of structure. So kaga kenan ashe muna mene ne? Muna bullish ne. Nan ma an samu me? Break of structure. Duk wani bearish da za ka ga kasuwa ta dawo tana yi, to wannan internal structure ne, kuma tana yi ne domin ta dawo ta yi grabbing liquidity, sannan kuma ta yi mitigating wani entry key level domin ta ci gaba da tafiya. Saboda haka shine abu na farko da za ka fara yi. Ka koma daily ka duba storyline ɗinka, ka san shin yana bullish ne ko bearish. Idan ka koma daily sai ka sake dawowa 4 hour shi ma ka duba idan an samu correlation tsakanin 4 hour da daily. Misali duka bullish ne, to shi kenan sai ka dawo a 1 hour. Ni a 1 hour nake taking trade a irin wannan strategy ɗin ko kuma 4 hour sometimes. To a 4 hour idan ka zo me za ka nema? Za ka nemi last, yanzu bari mu cire wannan gabaki ɗaya domin mu ga yanda abun yake. Yauwa. Yanzu a 4 hour let me give you an example. Bari in cire, yauwa. Bari in cire, yauwa. Bari in cire wannan. Aha.
Sorry, ya ƙi bani. Ok, free nake amfani da shi. Ina amfani da free, imagine. Kuma ina amfani da free shine zan so in yi aiki da shi. So ba zai yi ba. So ba matsala. Let's assume a ce ko da muka zo muna nan ne. Yauwa. Let's assume a ce ko da muka shiga wannan trade ɗin, price ɗin yana nan. Ko? To me price ya bamu a nan? Sai mu faro daga nan. Mu faro daga nan. Price yana cikin ba mu break of structure, break of structure sama. Sai me ya faru? Sai ya sake breaking, ya sake change, aka samu change of character. Kuma change of character nan ya faru ne domin ya zo nan ya yi grabbing liquidity, ya kuma yi mitigating wani key level da yake wannan gurin, sannan ya ci gaba da tafiya. To kun ga da ya sa da ya zo ya yi change of character, sai ya sake dawowa ya ci gaba. Amma ka ga nan ya yi failing, ya yi breaking structure ɗin nan. Bai samu sa'a ba. Sai aka samu me? Sai ya tafi sai ya yi breaking wannan. Aka samu change of character na ko ka ce wannan ko ka ce wannan. Saboda haka yanzu mun san cewa we are bullish. Ko ba haka ba? So ina ne last, a daidai nan gurin ina ne last movement da price ya yi kafin ya samu ya tafi haka? Ina ne last movement da ya yi? Bari wannan in canza masa mai da shi baƙi yauwa. Ina ne last movement da aka samu? Idan kuka duba nan, price yana cikin ba mu haka ko? Yana cikin ba mu haka, yana yin haka. Sai ya zo nan ma sai ya yi haka. To last bearish candle da price ya yi kafin ya yi breaking wannan, to shine engulfing ɗinmu. Kun ga a nan shine wannan bearish candle ɗin. Shine engulfing ɗinmu. Me yasa ba mu ce wannan ba? Sorry, ina zuwa. Me yasa ba mu ce wannan ba? Eh, saboda ba shi ne movement ɗin da, ba shi ne bearish candle da ya sa aka yi breaking wannan structure ba. Wannan shine bearish candle ɗin da ya sa aka yi breaking wannan structure. Daga wannan movement ne sai aka samu break of structure. Da a ce daga wannan movement ne aka samu break of structure mu ƙila yana nan, to za mu ce wannan shine bearish, shine engulfing ɗinmu. Mun gane jama'a? So saboda haka yanzu mun yi identifying engulfing ɗinmu. Gashi nan. Yanzu me ya saura? Za mu ɗora layi a sama da kuma layi a ƙasa. Idan ka so za ka yi amfani da rectangle. Yanzu me muke so mu gani? Muna so mu gani shin yana da good historical data. Yana da historical data mai kyau. Ma'ana price yana respecting ɗinsa previously. To idan muka duba za mu ga price yana respecting ɗinsa. Ku duba nan ku gani. Yana an samu rejections da yawa. Nan ma rejection ne, nan ma rejection, nan rejection, nan rejection. Mun gane ko? Nan rejection, nan rejection. Saboda haka nan mun gano cewa price yana respecting ɗinsa. Idan kuka duba nan ma an samu rejection, nan ma an samu rejection, rejection ne. Saboda haka yana da historical data mai kyau. Yana da me? Yana da historical data mai kyau. Haka da za ka koma baya still za ka ga an samu rejections da yawa. Amma da za ka zo ka ga a baya bashi da wasu rejections da yawa, to ba za ka yi amfani da shi ba. So abu na biyu me za ka duba? Abu na biyu, shin wannan engulfing ɗin, wannan candle ɗin, bearish candle ɗin ya yi breaking previous candle, high na previous candle? Ina ne previous candle ɗinmu? Shine wannan dogon marubuzo ɗin. Dogon marubuzo ɗin. To sai mu duba mu gani wannan engulfing ɗin, candle ɗin ya yi breaking wannan high ɗin na wannan candle ɗin? Bai yi breaking high ɗin ba. To me za mu yi? In ya zama bai yi breaking high ba, me za mu yi? Za mu saki wannan engulfing ɗin sai mu koma candle na gaba gare shi. Sai mu yi marking candle na gaba gare shi. Ga shi nan. Ko wannan bullish candle ɗin. A nan wurin shine engulfing ɗinmu. Saboda haka mun yi marking shi.
Shi ma za mu sake koma mu duba historical data ɗin shi. Kun ga tun ba mu je ko ina ba, yana da rejections, ga sunan, ga sunan. Saboda haka wannan gurin engulfing ne kuma supply, sorry, demand zone ne. Saboda haka za mu duba mu gani ya yi taking previous candle da yake before shi, ya yi taking high ɗinsa. Idan kuka duba, yes, ya yi taking high ɗinsa gashi. Ya yi taking high ɗinsa ko? Saboda haka ya cika sharaɗi na biyu. Sharaɗi na farko shine ya zama yana da historical data mai kyau, ya zama price yana ta rejecting ɗinsa. Sharaɗi na biyu, ya zama ya taking previous candle high. Sharaɗi na biyu ya cika. Sharaɗi na uku, ya zama wannan impulsive move da aka samu ya zama ya yi taking at least level guda biyu a gefen hagu. Kaga nan level guda nawa muke da wannan? Bari mu goge wannan, sai mu sa just wannan layin, bari mu sa wannan. Yauwa, yauwa. So kun ga nan idan kuka duba, bari mu koma wannan. Kun ga nan muna da wannan A level ɗaya, A level biyu, wannan duk internal structure ne. To sai wannan external ɗin uku. Sai wannan huɗu. Sorry, ba shi za mu yi amfani da shi ba. Sai wannan ya yi taking wannan huɗu. Kun gane ko? So kun ga price ya yi taking wannan duka. Amma mu sani cewa wannan breakout da za ake so a samu ba da body ba ne kawai, har da wick. Saboda haka nan za mu zo mu haɗa da wick ɗin, sai mu ce an samu price ya yi taking wannan key level ɗin, ya yi taking wannan level ɗin ɗaya. Ga wani level da ya yi taking biyu, ga wani level da ya yi taking uku, ga wani level da ya yi taking huɗu. Ana son not less than two levels ya zama price ya yi taking ɗinsa. Idan bullish ne, muna son mu ga ya taking aƙalla A level guda biyu. Idan kuka duba, waɗannan A levels ne. A levels ne, ga su nan. Ɗaya, biyu. Ko da waɗannan kawai ya taking, to mun san cewa price yanzu ya koma me? Ya koma bullish. Saboda haka ana son aƙalla ya yi taking A levels guda biyu. Amma idan ya ƙara, the more yana ƙara, the more yana ƙara ƙarfi. Wannan level ɗin the more yana ƙara me? Yana ƙara ƙarfi. Sannan da za a samu cewa price ya yi taking waɗannan A levels ɗin guda biyu ba da body ba, da wick ya yi taking ɗinsu. Ko da da wick ne wannan shadow ɗin, to still is valid. Mun gane ko? Still is valid. So saboda haka yanzu mun samu me? Mun samu duka sharuɗanmu na engulfing. Na farko, engulfing ɗinmu ya yi respecting, an samu historical data tana rejecting ɗin, wato yana da good historical data. An samu rejection da yawa. Balma wurin kamar supply demand zone ne. Sannan da muka zo sai muka samu shi engulfing ɗin bai yi taking high na previous candle ɗinsa ba. To dama sharaɗi ne idan bai yi taking high ba, za mu koma ga mai bi masa. Shi ma na mai bi masa, idan bai yi taking high ɗin mai bi masa ba, za mu koma ga na mai bi masa na biyu. Iya nan za mu tsaya. To da muka zo ga mai bi masa na farko, sai muka samu ya yi taking high ɗin candle ɗin da yake bayansa. Shi ne wannan. To yanzu menene? Yanzu mun san cewa entry ɗinmu zai zama daidai wato nan. Daidai farkon engulfing ɗin. Ina stop loss ɗinmu zai zama? Zai zama daidai ƙarshen engulfing ɗin. Mun gane ko? Though dai ya danganta da risk management ɗinka. Wani ba zai kai can ba a stop loss ɗinsa. Wani yana da fix pips da yake amfani da su a stop loss. Ƙila za ka ga wani yana amfani da 20 pips ne kawai ko 30, is depend. Amma dai ya kamata a ce stop loss ɗinka ya tsaya nan, ya kawo daidai ƙarshen engulfing ɗin. Mun gane jama'a? Yauwa. So menene confirmation a nan? A nan za ka duba ka gani, sai ka nemi trend line. Trend line ɗinmu da muke confirmation da shi a MSNR dole ne ya zama ka yi connecting key level ko A level ko V level. Idan bullish ne, zai zama ka yi connecting V levels aƙalla guda biyu. Idan kuma bearish ne, zai zama ka yi connecting A levels aƙalla guda biyu. E, akwai scenario da ake connecting V da A levels tare. Amma yanzu nan muna maganar ka yi connecting aƙalla V levels guda biyu. Ba sai mun shiga wannan ba, za mu koma za mu yi bayanin just trend lines.
Gabaki ɗayan da ake amfani da su as confirmation. So sannan kuma V levels ɗin nan dole ya zama engulfing ne. Mun gane ko? Ya zama level candle na farko is engulfed by me? By candle na biyu. Kamar haka. Candle na farko is engulfed by candle na biyu. Yauwa. Ma'ana candle na farko, candle na biyu ya haɗiye shi. Mun gane ko? To dole ya kasance haka. To idan aka samu irin wannan, sai aka ƙara samun wani a gaba. Shi ma again aka ƙara samun wani a gaba. Haka. Shi ma ka ga muna da levels guda biyu ko? Da za ka iya connecting abun nan ɗinka. Yauwa. So wannan zai zama bullish ne. To yanzu me za ka yi? Za ka ɗora, sorry, za ka fara daga ka ga wannan close na first candle ɗin nan na engulfing, shi nan za ka ɗora layinka. Ba za ka ɗora a kan wannan shadow ɗin ba, wick, ba ruwanka da wick. Saboda haka ma kawai sai ka koma line chart. To sai ka zo shi ma nan sai ka ɗora shi daidai close na first candle. To sai ka ja shi. To kun ga kenan ka samu me? In the future price zai respecting wannan place ɗin. Price zai zo ya respecting wannan gurin. Kun gane ko? To idan ka samu haka, to ka san cewa price zai zo ya respecting in ma dai nan ko nan ko nan. Saboda haka wannan za ka yi amfani da shi ne as confluence ko kuma a ce as confirmation. Mun gane? Za ka yi amfani da shi as confirmation. Idan already dama kana da key level a daidai nan, a daidai nan gurin key level ne. To ka ga tun da aka samu trend line ɗinka, confirmation trend line ɗinka ya zo daidai nan, ka ga ina za ka yi setting order ka. Ka san kana da tabbacin cewa key level ɗin nan naka price zai yi respecting ɗinsa. Za a samu haka. Price sai ya ci gaba da tafiya. Jama'a, mun gane ko? To shine abin da ya faru a nan. Idan kuka duba, bari mu koma line chart. Idan kuka duba nan muna da A level. Sai na yi connecting ɗinsa. Sorry, ba nan ba. Idan kuka duba nan muna da mi A level. Sai na yi connecting ɗinsa da wannan A level na biyu. Wannan A level na biyu. Idan kuka duba me ya faru? Sai ya zama ya yi daidai da entry ɗinmu daidai nan. Ya yi daidai da mi key level ɗinmu wanda za muke so mu yi entry da shi. Wannan shi yake tabbatar mana cewa wannan key level price zai respecting ɗinsa. Wannan yana taimakawa sosai wannan trend line ɗin wurin tantance wane key level za ka yi amfani da shi. Misali, idan ya zama nan kana da key level ɗaya, biyu, uku, ka rasa wanne za ka yi amfani da shi. To idan ka yi amfani da trend line ɗin nan zai taimaka maka wurin fahimtar da wanne za ka yi aiki. So kun ga me ya faru? Price yana zuwa daidai nan sai ya respecting ɗin wurin. Kun gani ko? To a irin wannan yanayi ni a ra'ayina ba za ka yi amfani da wannan stop loss ka ce za ka kawo shi har nan ba. Za ka yi amfani da irin pips ɗin da ka saba. Bari mu cire wannan. Sai ka ɗora entry ɗinka a daidai nan. Ina ne take profit ɗinka? Take profit ɗinka zai zama wannan high ɗin. Shi za ka yi targeting wannan high. Eh, in dai baka da dogon guri kuma kada ka saka dogon guri, sai ka yi targeting wannan high ɗin. A ce da haƙuri, kada a yi zuwari. Sai a yi targeting wannan high ɗin. Yauwa. Stop loss ɗinka idan kai mai amfani da fixed stop loss ne, me zai faru? Za ka zo ka saka fixed stop loss ɗinka. Let's say a ce misali ni ina amfani da 15 pips. To kaga wannan shine stop loss ɗina. Yauwa. So kun gani? Wannan shine stop loss ɗina. So.
To kun ga yadda trade ɗin ya tafi. Kuma duka duka yau aka yi trade ɗin. So kun ga yadda ake amfani da trend line ko jama'a? So haka za mu riƙa yi, mu je mu yi ta practicing. In sha Allah zan yi video na musamman, zan nuna mana duk yadda ake amfani da trend line. Akwai wanda ake connecting da A level biyu da V level guda ko kuma V level biyu, A level guda, sai su haɗu. So in sha Allah duka zan muna bayanin yadda ake yin haka nan in Allah ya yarda. So a nan ma akwai trade ɗin da na samu na RKL. Duk wanda yake bi na ya san RKL. Nan an samu break of structure. Nan an samu break of structure. Sai kuma aka zo aka samu change of character a nan. Ko? Sai mu koma 4 hour, sai mu nemi key level ɗinmu. Da muka koma 4 hour, a taƙaice dai bana so mu koma ni time frame, bana son abun nan ya samu mana matsala, ya zama mana matsala. Sai muka refine ɗinsa a wani hour a daidai nan. Shi ya sa muka shiga trade ɗin a nan. Sai muka yi targeting wannan A level ɗin, V level ɗin. Stop loss ɗinmu ya zama 15 pips. Shi ma nan trade ne mai kyau wanda aka yi take. So wannan dai shi ne. Da fatar mun fahimci yadda ake amfani da trend line. Idan akwai tambaya sai ku bar min a comment section. Kar ku manta da Allah a yi subscribing kuma a yi liking, a yi sharing saboda sauran 'yan uwa su amfana. Wannan channel ita ce channel ɗaya tilo wacce ake koyar da MSNR theory da Hausa. So zai yi kyau sosai idan kuka taimaka kuka yi sharing domin sauran 'yan uwa su amfana. Akwai na san da yawa daga cikin wanda suna nan suna neman irin wannan damar ba su samu ba. Kada ku yi musu rowa jama'a da Allah. Kamar yadda ni ma ban muku rowa ba. To Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum.